Bello Turji fa ya zamo tarihi. Wannan abin ya faru ne a jihar Sokoto a ranar 18 ga watan Mayu, wato jiya ranar Lahadi kenan. Wannan abin ya faru ne a ƙaramar hukumar Isa, wato ta jihar Sokoto. Sannan kuma jami'an tsaro sun ci nasarar kashe mutum ɗaya ɗaya har mutum 300. An ci nasarar tahowa da babura sama da 200, duk fa a cikin yaƙin da aka gwabza tare da shahararren ɗan ta'addan nan, wato Bello Turji, a jihar Sokoto. Sunan Bello Turji dai ya kai ƙarshe, kamar yadda aka manta da Halilu Sububu, haka ranar aka manta kuma da wato kaninsa, wato wannan wanda aka kashe a kwanakin baya, shi ma fa Bello Turji ya raka su. Ka daure kai share ɗin wannan bidiyon, ka daure kai share ɗin wannan bidiyon dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bello Turji fa an gama da shi, an gama da shi, an gama da shi. Wannan labarin ya fito ne daga majiya mai ƙarfi, wato hukumar sojojin Najeriya ita ce ta fitar da wannan labarin a yayin da aka kwashe kimanin awa 5 ana gumurzun wuta, wato a cikin dare aka fara wannan gumurzun wuta har gari ya waye. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani nan gawar Bello Turji ce, kuma ga waɗanda suka fitar da wannan labarin nan kamar yadda kuke gani. Kai ka daure kai share wannan bidiyon, insha Allah Bello Turji ba za a ƙara jin maganarsa ba. An rufe babunsa, wanda yake kashewa an kashe shi, wanda yake cutar da mutane ya je ƙarshe. Yanzu ba a ƙara jin magana wata muryar Bello Turji, sai dai wani kuma in ya fito shi ma za a daƙile shi. Ka daure ka mana share din wannan bidiyon, dan Allah ka daure ka mana share din wannan bidiyon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan bakar annoba an ɗauke ta, wannan bakar annoba an tafi da ita, wannan bakar annoba ta zama tarihi. Fir'auna ma da yayi ya gama, ya zama tarihi.
Allah ka ji kan maza ba don sun mutu ba. Wannan shine Colonel Major Pele, mai gida kenan. Wannan shine mutumin da idan ɗan ta'adda ya ji sunan shi, ba magana ya ɗau makami yake ba, sai dai ya ɓoye makamin. Wannan shine mutumin da idan ya fita mission zai kashe wayar shi saboda kakka kira shi ka ce a raga ma wa'yansu. Wannan shine mutumin da iya riga ya gama fitar shi, to ba sani ba sabo. Wannan shine mutumin da tsakanin shi da mugu kawai kisa ne kawai. Wannan bawan Allah shine a yanzu tsufa ta fara kama shi. Ina mamaki. Na san ko bace komai ba a cikin maganganuna za ku gane abin da nake nufi. Yara, barewa ba ta gudu, ɗan ɗanta ya rarrafe, muna nan tafi. Allah Ubangiji ka sa in mai madadin mai gida Pele. Ba sani ba sabo. Na rantsi da girman Allah.
Wato jama'a, ku tsaya ku kalli wannan hotunan guda uku na ƙasa, hotunan shugabannin ƙasashen nan, sannan kuma ku duba wannan bidiyo. Wato wannan shine shugaban ƙasar Syria wanda gwamnatin Amurka ta ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda, ta sanya kuɗi kimanin dala 10,000, dala miliyan 10 a kawo mata shi a raye ko a mace. Yau shine gashi suka goya mai baya aka kawar da waccan gwamnatin ta Assad saboda shi wannan baya goyon bayansu. Kamar dai baya musu biyayya, suka goya ma wannan wanda suka shine a matsayin ɗan ta'adda, suka goya mai baya, aka bashi makamai, aka kawar da waccan gwamnatin, aka rusa ta, yanzu ƙasar ta kasa zaman lafiya. Wanda da shine aka maida ɗan ta'adda, duk inda aka gani a kawo shi a raye ko a mace. Yau gashi wai shine a ƙasar Faransa an je ana ziyara. Waɗannan su kuma su ne waɗanda su ne 'yan mulkin kama karya, su ne duk inda aka samu wata dama kawar da su za a yi akan mulkin. To nan akwai wani abu, amma ka yi nazari me ka fahimta a kai.